Nasa ne ba kyau daga Kwazari ne. Wai idan ya zai fitar da zakka, kamar buhu biyu zai fitar na hatsi da ya noma, zai fitar da shi zakka, zai iya raba shi biyu, ɗaya ya ba talakawa, ɗaya kuma ya ba ƙungiya da za su sai wai irin kayan
Wai tukanen makabarta. Ba a ba da zakka ga ƙungiya. Zakka Allah ya faɗi waɗanda ake bawa. Wai tambayar shine mutum ne yana da dukiyar zakka, yana iya raba shi biyu, wato ya bawa mabukata ɗaya, ɗaya ya kuma bawa ƙungiyar gari da za a sayi tukwanen makabarta. Za a iya yin haka? Ba a yin haka. Ba a yin haka, saboda in aka sai tukwanen makabarta, ta yi wanda za a binne da tukwanen makabartar ba fakiri ba ne, mawadaci ne wanda bai cancanci a bashi zakka ba. Zakka Allah ya riga ya faɗi waɗanda za a bama. Idan akwai ƙungiya wadda take ta samar ma, a alal misali ƙungiya ce wadda take ta taimaka ma marayu da uwayen marayu da ba su da mai kula da su, abincinsu da kama musu gidan haya da sai musu kuɗin makaranta da sauransu. Idan irin wannan ƙungiyar ce, za a iya bata zakka, amma da sharaɗi ɗaya, kamar yadda Sheikh bin Baz ya faɗa. Sharaɗin, idan aka ba da zakkar, lallai kafin shekara ta wuce a gama rabawa. Kar ya zamanto an ba su zakka su ce, a'a, ai wannan muna da kuɗin yanzu, bari mu je mu juya su, mu sake juya su. Garin juyawar har a hana wanda za su amfana, wai ana ta juya kuɗi har shekara ta kau, wata zakkar ta zo. Sai ya zamanto zakkar shekarar, dan zakka duk shekara ake bayarwa, don aka bayar haƙƙi ne a rabe ta kafin shekarar ta mutu. To idan domin a yayin nan ita ƙungiyar ba wanda yake amfana da wannan zakkar da aka bayar illa faƙiri. To wanda aka san ƙungiya ce wadda take haka, kuma kai ka aminta da abin da suke yi, to sai ka za ka iya ba mu ƙungiyar, domin su a matsayin kamar wakilai ne, ka wakilta su kan su rinka ba ma waɗanda yake su ahal suna cikin asnafin zakka, wato fakirai ne, mabukata ne. To ya halatta irin wannan a bata daga cikin zakka. Amma in ba haka ba, ƙungiya wadda za a ce ko tana gina masallaci, ko tana gyaran makabarta, ko tana sayan tukwane, ko a rinka biyan, a ba da da ita ga makarantar allo don a rinka biyan albashin makarantar islamiyya, bayan kuma waɗansu don a rinka biyan albashin makarantar islamiyya, ba a haka. Don ba zai yiwu malami wanda ya yi aiki ka ce daga zakka za ka biya shi ba. Haƙƙinsa ne, makarantar ita ce za ta biya shi haƙƙin. Ita zakka ba a maimakon aikin da ya yi ba ne, kyauta ce Allah ya bashi. Saboda haka dan me za ka biya shi daga a maimakon aikin da ya yi? Ba za ka biya shi ba a maimakon aikin da ya yi, sai dai ka ɗauka daga cikin zakkar. Za ka iya, in aka ba ma za a iya makaranta, in aka ga malaman, kamar yanzu inda ake ta wannan masifar da muke ciki yanzu na karewar kuɗinmu, yasa da yawa an ce makarantun islamiyya da makarantun allo ana rufe su, saboda mutane ba sa iya biyan kuɗin Laraba. Tunda ba sa iya biyan kuɗin Laraba, malaman makarantar islamiyyar ba a iya biyan su. To za ka iya ba da albashi, za ka iya ba da zakkarka ga makarantar allo ko makarantar islamiyya, a raba ma malaman, ba albashi ba, a raba musu sannan kuma a ba su albashi. Ka je ka nemo albashi, amma wannan zakka ce ka raba musu, ya halatta. Wannan ya halatta inda wannan sharaɗin aka yi. Amma ya zamanto cewar makaranta an ba ku zakka, ku raba ma malamai, bayan kuma ga kuɗin makaranta sun shigo, sai ku ce kuɗin makaranta masu makaranta bari su rabe, tun daga zakka an bayar, bari su biya salary da wannan. Kaga su ne suka ci zakkar kenan, su ne suka ci zakkar, ba fakirai ne suka ci zakkar ba.
Don kuma aka abinci da azumi aka ce a ciyar da kuɗin zakka.
A yi abinci da azumi, a ce da kuɗin zakka a ciyar da abinci, ka tabbatar duk wanda za su ci abincin mabukata ne? Musamman in buɗe baki ne na masallaci, aka ce a rinka sayan dabino ana raba a masallaci, duk waɗanda suke a masallaci a cikin sahu masu cin zakka ne? Akwai wanda ba masu cin zakka ba. Amma an tabbatar masu cin zakka ne, In an tabbatar masu cin zakka ne, babu laifi ka saya. Duk da yake ni gaskiya ba ni da wannan ra'ayi. Zakkar kuɗi a ba su kuɗi, sai abin da za su.